Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya ibada? Ubangiji Allah ya karɓa mana. Kuma ya muka ji da wannan annoba ta coronavirus? Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan lamari don alfarma Annabi da Alkur'ani. Wato jama'a, gaskiya yau raina ɓace yake don wani bidiyo da na gani na game da wani bawan Allah wanda aka ce, wanda confirm aka bidiyo, wani yana bidiyo ɗin shi saboda wani ɓacin rai da ya same shi, ya zo yana zagin shugaban ƙasa, yana zagin gwamnan Katsina Bello Masari. Wato jama'a, gaskiya fi sabilillahi, hukuma abin da take wannan ba daidai ba ne. Wannan kuma bai kamata a ce wai ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya, irin cin zarafin mutane, al'umma da ake yi, a je a ƙona musu gidaje, a je a yi musu ta'asa, a je duk abin da ake musu kuna sane, amma ba za ku tashi ku ɗauki wani kyakkyawan action ba. Sai wani bawan Allah don ya faɗi abin da ake masa wanda ba daidai ba akan gwamnatin da take masa, kuma azzalumar gwamnati ce. Saboda haka dan ya fito ya faɗi magana, kai wallahi a Turai kana da yanci, ko Trump ka zage shi ba abin da za a maka. Ballantana kuma irin wannan zaluncin da ake a cikin Najeriya, kuma wai mutum ya fito don ya yi magana, ya faɗi abin da yake cikin zuciyar shi, wai a ce wai police sun je sun kama shi. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne, wannan ba haka ake rayuwa ba. Saboda Allah da Annabi, wannan ba shi ba ne rayuwa. Ku duba irin cin zarafi da cin mutuncin da ake wa al'umma. Ba za ku iya zuwa ku je, me amfaninku? Kare dukiyoyin jama'a da rayukansu, amma duk wannan ba kwa yi, sai cin hanci. Amma kuma saboda bawan Allah ya yi magana, tsoho na dattijo ya faɗi abin da zaluncin da ake masa, shine goyo za a je a kamo shi, wai a ce wai an gurfanar da shi a gaban shari'a. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Wallahi azim, wannan zalunci ne, kuma sai Allah ya tambaye ku shugabannin nan. Wallahi sai Allah ya tambaye ku akan irin zaluncin da kuke wa al'umma, akan irin azabtar da al'umma da kuke yi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Shikenan kuma mutane, irin zaluncin da ake muku, don kun fito kun yi magana akan gaskiya abin da ake muku ba daidai ba ne, za a ringa kama ku. To a kashe mu, sai mun faɗa, wallahi sai mun faɗa. A kama mu, a kashe mu, a rataye mu, kuma mun faɗi gaskiya, abin da ake wa talakawa ba daidai ba ne. Ko su ku hukumar da kuke kama mutanen, wallahi ba kwa jin daɗin gwamnati.